أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, a yau ma kuna tare da mu a kan fassarar mafarkin ɗaya daga cikin annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala alaihi salam, wato mai suna Annabi Nuhu alaihi salam. Idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Nuhu, so mai mafarkin Annabi Nuhu yake nufi? So malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Nuhu, mafarkin yana nuni ne zuwa ga samun mutum zai zama mutum ne mai dauriya, sannan kuma mutum zai zama mutum ne mai haƙuri, sannan kuma mutum ne da zai zama yana da ƙoƙari ƙwarai wajen mai da hankali akan matsalolinsa ko kuma wasu abubuwa da suka dame shi a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka mafarki ne mai kyau idan har an yi. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Nuhu alaihi salam, mafarkin yana nuni zuwa ga samun ƙarfin imani a cikin rayuwa, sannan kuma mafarkin yana nuni zuwa ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimake ka akan waɗanda suka zalunce ka a cikin rayuwa. Ma'ana in mutum ne da yake fama da yake gwagwarmaya, yake fama da azzalumai ko wasu mutane masu cutarwa, so sai ya ga a mafarki ya yi mafarkin Annabi Nuhu alaihi salam, to mafarkin yana nuni zuwa ga samun ci gaba, samun ƙarfi da zai yaƙi maƙiyan, ko kuma samun nasara akan su wa'innan maƙiya da suka sa shi a gaba. Sannan malamai suka ce hakan yana iya nufin cewa kai mai mafarkin nan zaka samu tsawon rai bayan ka shiga wahalhalu na rayuwa, zaka shiga jin abubuwa masu kyau a cikin rayuwarka, wanda abubuwan za su zama sanadiyar warakarka da yayewar matsala a cikin rayuwarka insha Allahu. Sannan malamai suka ce a gaba ta biyu, idan har mutum ya yi mafarkin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam, ko kuma gashi nan jirgin yana tafiya a kan ruwa, ko kuma jirgin yana tsaye, wato in mutum ya yi mafarkin jirgin Annabi Nuhu, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni zuwa ga tsira bayan bala'ai da suka addabi mutum da wasu jarrabawoyi da wasu abubuwa na damuwa. In Allah ya yarda, idan har mutum ya yi wannan mafarkin jirgin Annabi Nuhu, to insha Allahumma rabbi zai samu tsira ne daga wannan bala'i ko matsala mai girma da ta sa shi gaba, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai yaye masa. Sannan malamai suka ce idan har mutum yana cikin damuwa, wannan mafarki na ganin jirgin Annabi Nuhu cewa to ceto ne na Allah Subhanahu wa ta'ala da zai samu akan wannan yanayi da yake ciki, sannan kuma zai samu sabuwar dama wanda a cikin lamarin rayuwarsa zai je ya fara yin wani abu wanda ba wannan ba insha Allahumma rabbi. Sannan malamai suka ce idan ruwan ya yi tsanani, misali mutum ya gan shi ga yana ganin jirgin Annabi Nuhu kuma ga ruwa, sai ga ruwan ya yi tsanani, malamai suka ce yana iya nuna gwaji daga Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala ne zai jarraba bawa, kamar yadda Allah yake cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce shin mutane suna ganin za su yi imani kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya bassu ba tare da ya jarraba su ba? To lalle lalle wannan mafarki idan har an yi, to mafarki ne wadda yake nuna cin jarrabawa da mutum zai sami kansa a cikinta insha Allahu. Sannan malamai suka ce amma za ka fita da nasara kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya samu nasara a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka kai tsaye wannan mafarki mafarki ne wanda cikinsa yake kunshe da alkhairi, mafarki ne wanda ba shi da matsala in Allah ya yarda. Idan kuma har mutum ya ga gashi nan Ya ga jirgin Annabi Nuhu, amma kuma sai ga ruwa yana ta ambaliya, ya ga ruwa yana ta ambaliya kamar yadda ya yi wa Annabi Nuhu. To malamai suka ce shi ma dai wannan mafarki gwaji ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa ɗan adam zai samu nasara daga bayan wahala in Allah ya yarda. Sannan malamai suka ce idan kaga kana tare da Annabi Nuhu alaihi salam a cikin jirgin, to idan har kaga kana tare da Annabi Nuhu a cikin jirginsa, malamai suka ce wannan nuni ne da cewa kai mai bin gaskiya ne a cikin rayuwarka, za ka samu bin hanyar gaskiya, za ka samu yin koyi da gaskiya, za ka fita daga cikin masu ƙarya ko masu ƙoƙarin saɓa wa Allah ta hanyar yin ƙarya. Sannan malamai suka ce ko kuma Allah zai kare ka daga sharrin mutane ko shaiɗan. Wato in ka ganka a cikin jirgin Annabi Nuhu tare da Annabi Nuhu, to yana nuni zuwa ga ka tsira daga shaiɗan kuma ka tsira daga sharrin mugayen mutane. Sannan malamai suka ce hakan yana iya nufin cewa za ka shiga cikin rukunin mutanen kirki ko ceto daga wata fitina da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraba wasu bayi da shi. Don haka wannan mafarki ne mai kyau, mafarki ne wanda a cikinsa ɗin babu matsala in Allah ya yarda. Gaba ta huɗu shine malamai suka ce idan Annabi Nuhu alaihi salam yana yi maka magana, to idan har ka ga haka, menene mafarkin yake nufi? Malamai suka ce wannan yana nuni da shawarwari masu kyau ko gargaɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala da zaka samu. Zaka iya samun gargaɗi daga mutane abokanka na kirki wadda zaka samu shawarwari na kirki, ko kuma dai Allah subhanahu wa ta'ala zai jarraba ka ta hanyar wasu mutane, to wato sai ka samu gargaɗi daga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin lamarin rayuwarka. Don haka wannan mafarki ne wadda yake mai kyau. Sannan malamai suka ce idan har ya zama kaga ka Annabi Nuhu yana ma magana, to malamai suka ce zancen Annabi Nuhu a mafarki yana iya zama saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake so kai ka fahimta, kai mai mafarki, domin ka tsira, ka samu samun nasara a cikin rayuwarka daga wasu yanayoyi da kake ciki. Sannan malamai suka ce mafarkin zai iya zama ƙara gargaɗi ne gare ka cewa ka haƙura da yin zalunci ko kuma gyara dangantakarka da iyalanka. Tunda mun san Annabi Nuhu ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, amma har an yi samu wata irin nasara wanda matarsa ma ta zama ba ta bi shi ba, ɗansa ma ya zama bai bi shi ba. Ba za mu kira hakan da rashin nasara ba, domin duk abin da Allah ya tsara wa bawa shine abin da ya fi kyau, shine abin da kuma ya fi dacewa. Don haka wannan jarrabawa ta Annabi Nuhu ta samu ta ɓangaren iyalansa, to malamai suka ce ana buƙatar ya zama ka yi ƙoƙari ka gyara wasu abubuwa tsakaninka da iyalanka. Gaba ta biyar wadda ita ce ta ƙarshe, malamai suka ce idan kana cikin damuwa kuma ka ga Annabi Nuhu alaihi salam, to malamai suka ce wannan mafarkin yana nuni ne da cewa damuwarka za ta ƙare kuma Allah zai baka mafita kamar yadda ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam mafita daga ambaliyar ruwan nan. Shi yasa har a kullum ko da masu kira mu a waya, idan sun kira mu sun ce sun ga ruwa ta ƙasa yana ambaliya, yana tsatsafowa haka, ko ruwa ya zo yana mamayar guri daga ƙasa, to duk inda kai mafarki wannan, kamar na ɗan yi summarizing ɗin wani mafarki ne na ruwa haka. Kun ga Annabi Nuhu ruwan nan nasa ta ƙasa ne ya fi ƙarfi, sannan kuma ya zo ta sama ma. Amma kuma idan har kai mafarkin ga ruwa ta ƙasa iya mamayar guri, to malamai suka ce wannan mafarki babu alkhairi a cikinsa, masifa ne. In mace ce ta yi mafarkin ruwa yana bulbulowa a ɗakinta, ko namiji ya yi mafarkin ruwa yana bulbulowa a ɗakinsa, masifa ce, damuwa ce, bala'i ne, ana nuna masa ya tashi da addu'a. Amma idan ruwa ta sama ne aka ga yana zubowa da'iman ta kowane lokaci, to shi wannan alkhairi ne, albarka ne, arziki ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta mai wannan mafarki da shi. Don haka wannan shine iya abin da za mu faɗa game da wannan mafarki insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.